Ce kuma murya da kuka ji na magana, mala'ika mira magana da Jibril ne. Ku mutane ne za ku iya murya ta, amma za ku ji ta Jibril ba. To a dan taƙaice da 'yan uwa, wannan ita ce kisan Isra'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Isra'i da Mi'raji na manzo Allah yana daga manyan mu'jizozin manzo Allah, kamar yadda na faɗa, wanda yake kamar yadda na faɗa tun a farko, yanzu ana da buƙatar kullum a dinga irin wannan, a gaya mutane su san girman manzo Allah, su san darajar annabi, kuma sannan a koya yara. Manzo Allah ya umarce mu da sabon umarnin manzo Allah ne, ya ce addu'u auladukum ko ala salatu isarin, kamar da na faɗa, amma wuce awa ɗayan ma, afuwan. Yace ho yara a hore su da san annabi. To ya za su sau annabi ba su san shi ba? To ana jin irin wayannan manyan manyan abubuwa nan za a san waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anan za a san girman manzo Allah. Anan ne in aka gaya maka wata magana da ta danganci annabi, zaka san wanda ya gaya maka ma daman ba banza irinsa ba, ba mahaukaci irinsa, saboda abin bai dace ka gaya wani babban mutum ma balantana annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi za a nan duk baka san wannan ba, to yanzu nan sai a ja mutum imanin sai ruguje. Wanda yake kuma kamar yadda na faɗa, janibin manzo Allah yana da haɗari. Janibin manzo Allah, Allah baya bari duk abin da ka zo da shi ko a zuciya ka ɗarsa wani abu a janibin annabi, yanzu nan Allah sai cire mutum imani. Shi sa a ji an yi wani abu a janibin annabi, mutum ya tsaya yana saurara ma kuskure ne, balantana ma washi zai dinga tura mutane ka ji a wannan kuskure ne. Mutum ya kiyaye imaninsa. Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya maimaita mana irin wannan zama a farkon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.